Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai. A zaman da ya gabata muna ƙoƙari ne ya zama mun ansa gyaran fuska na ƙarshe wanda wasu daga cikin malamai, ko kuma mu ce ɓangaren wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna, a bisa ƙoƙarin da suke yi na su ɗauke hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, su ɗauke ma'anar maula daga aula bil mu'minina min anfusihim, wato cewa Imam Ali alaihi salam yana da irin wannan mukamin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi na aula, wato yana da fifiko a komai. Sai ya zama cewa sun dangana hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula da abin da ya auku na koke da ƙara da wasu suka yi a cikin sojojin da Imam Ali alaihi salam ya jagoranta a Yaman. Wannan yasa muka ga cewa matuƙar ana so a bayyana menene hakikanin abin da ya auku a wannan tafiya ta Yaman ɗin, sannan mu gano cewa wannan abin da suka faɗa na cewa hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu yana da alaƙa da abin da ya auku a Yaman, akwai buƙatar mu gano Imam Ali alaihi salam so nawa ya tafi Yaman. Idan muka iya ganowa, sai mu zo mu duba menene ya auku a waɗannan tafiyoyin da ya yi a Yaman. Sannan wannan abin da ya auku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya warware matsala ɗin ko bai warware ba? Da gaske ne kuma ƙila waƙala da cece kuce ya gudana a cikin sahabbai ta yanda akwai buƙatar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga baya ya dawo ya sake yin huɗuba har ya zama ya tabbatar ma da Imam Ali alaihi salam muƙamin maula da ma'anar masoyi kamar yadda suke fassarawa ko mataimaki. A zamanmakin da suka gabata, saboda ya zama cewa natijar ta bayyana a fili, mun yi ishara da nuni da cewa Imam Ali alaihi salam ya tarar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin aikin hajji, kuma Imam Ali alaihi salam ya dawo daga Yaman ne. Wannan kaga abu na farko zai zama cewa ya tabbata cewa lallai Imam Ali alaihi salam ya je Yaman, kuma daga Yaman din ya dawo ya tarar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisin a zaman makin da suka gabata mun karanta shi, hadisi mai namba 1558. Za a haska mana wannan ibara din, yake cewa: an Anas ibn Malik qala qadima Aliyun على النبي صلى الله عليه وسلم من اليمن فقال: بما أهللت؟ قال: بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. فقال: لولا أن معي الهديا لأحللت. Wannan hadisi ɗin a zaman da ya gabata mun karanta shi, wanda yake muna ishara da nuni da cewa lallai Imam Ali alaihi salam ya dawo daga Yaman.
Kuma ya tarar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin aikin hajji, ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Makka. Wannan hadisin a zaman da ya gabata mun karanta shi, hadisi ne da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, juz'i na 2, shafi na 140. A nan za mu sake karanta ishkaliya ɗin da gyaran fuskan da malaman suka faɗa. Daga ciki akwai abin da Ibn Kathir ya faɗa. Za mu sake karanta maganar Ibn Kathir wanda zai taimaka gurin yanzu karɓar natija ko kuma ba da amsar gyaran wannan fuskar ya zama ya bayyana. Ibn Kathir yake cewa: wal maqsudu anna Aliyan lamma kathura fihi alqilu wal qalu min dhalika aljayshi bisabab man'ihi iyahum استعمال إبل الصدقة واسترجاعه منهم الحللاء التي أطلقها لهم نائبه، وعلي معذور فيما فعل، ولكن اشتهر الكلام فيه في الحجيج. فلذلك والله أعلم لما رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم من حجته وتفرغ من مناسكه ورجع إلى المدينة، فمر بغدير خم فقام في الناس خطيبا، فبرأ ساحة علي ورفع من قدره ونبه على فضله ليزيل ما وقر في نفوس كثير من الناس. Ibn Kasir yake cewa menene ma'anar man kuntu maulahu fa hadha Aliyul maula? Wannan mun yi ishara da nuni, duk wannan ƙoƙarin da sai Ibn Kasir suke yi shine suna ƙoƙarin su ce lalle ma'anar maula ba fa shine ma'anar aula ba. Wannan yasa akwai buƙatar su yi gyaran fuska su faɗi, to akwai buƙatar mu san menene ya auku. Uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi man kuntu maulahu fa hadha Aliyyun maulahu. Yace wal maqsudu, abin da ake nufi, yanzu zai fara bayanin me yasa uban tafiya ya faɗi man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula. Yace abin da ake nufi, hakika Ali alaihi salam lokacin da kila wa qala ta yawa akan shi a cikin wannan dai rundunar tashi da ya jagoranta zuwa Yaman, bisababin man'ihi iyahum isti'mala iblis sadaqa, saboda ubanta Imam Ali alaihi salam ya hana su su yi amfani da raƙumin da aka karɓo a matsayin sadaka. Wannan kaga Ibn Kasir yana yi mana ishara da nuni da wannan kissa ɗin ta auku ne a lokacin da Imam Ali alaihi salam ya je karɓar sadaka. Wastirja'ihi minhum, da dawowa da shi daga gare su, alhulala, kayan kwalliya, allati atlaqaha lahum na'ibuhu, wanda na'ibin Imam Ali alaihi salam ya ba su damar za su iya yin wannan, ya sakar masa al'amarin cewa za su iya. Wa Aliyun ma'azuru fi ma fa'ala. Ibn Kasir yake cewa Imam Ali yana da uzuri a mahanga ta shari'a na ƙwace waɗannan abubuwa, wa sai dai magana ta yaɗu fil hajija, a cikin mahajjata. Masu kallon mu, wannan maganar ta yaɗu a cikin mahajjata, ana ƙila waƙala da cece ku ce akan Ali alaihi salam. Ya kamata a ce Ibn Kathir ya kawo mata dalili mai nuna cewa maganar ta yaɗu, wanda kuma tare da dukan girmamawa, a iya bincike na ban ga wani guri a duniyar karatu mai nuna ƙila waƙala a lokacin da Imam Ali alaihi salam ya karɓi waɗannan abubuwan wai ya auku a cikin mahajjata, ta yarda har aka yi aikin hajji aka ƙare, ƙila waƙalin ba ta ƙare ba, har uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya ga akwai buƙatar ya zo ya faɗi falalar Ali mai man kuntu maulahu fa hadha Aliyyun maula. Yace fali zalika, saboda haka, ya ce wallahu a'lam. Wannan wallahu a'lam ɗin da gaske Allah shine masani, amma Ibn Kathir ya kawo ta a nan a matsayin cewa yana wani tahalili ne wanda 100% bainahu wa bainallah ba zai iya cewa tabbas tabbas haka ba ne. Ya ce wallahu a'lam, Allah ne masani. Kaga wanda wannan yana nuna cewa a huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta Gadir Ba wani abu nesa ko a kusa mai alaƙa da wannan. Wa illa da sai Ibn Kasir bai da buƙatar ya ce wallahu a'lam, matuƙar a zantuka ko ayyukan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam zai iya tabbatar da wannan. Ya ce wallahu a'lam. Lamma raja'a, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dawo daga hajjin shi, wa tafarraga min manasiki, ya gama manasikokin hajji, wa raja'a ila Madina, ya dawo Madina. Yan uwa masu kallon mu, ku lura da iskaliyar shi. Ya wuce wani guri da ake ce ma Gadir Hom, ya ce a wannan gurin Gadir Hom ya tsayaye ma mutane khutuba, ya barra'antar da saha ɗin Imam Ali alaihi salam, ya nuna Imam, ya tabbatar da cewa Imam Ali alaihi salam ku sani bai yi wannan ba, kuma ya ɗaukaka girman alƙadari na Imam Ali alaihi salam, yar lurar da mutane zuwa ga fadala Ali alaihi salam, saboda kawai manzan Allah ya cire wannan ƙila waƙalan da ya auku a cikin rundunar da Imam Ali alaihi salam ya jagoranta zuwa Yaman. Wannan mun yi ishara da shi da zantukan sauran malamai. Wannan ina kawo shi ne saboda ya zama ƙadiyar ta ƙara bayyana. A zaman da ya gabata mun kawo, ba mu taƙaitu da zancen Ibn Kasir kawai ba, mun kawo abin da Ibn Hajar Alhaitami ya kawo, wanda kuma ba ra'ayin shi ba ne shi kadai, yana jingina shi ya zuwa ga wasu malamai. Mun faɗi cewa in muka kalli ruwayoyi, za mu ga cewa Imam Ali alaihi salam ya tafi Yaman sau uku. Akwai buƙatar mu ga me ya auku, wane zuwa Yaman ne aka yi koke, wanne ne ba a yi koke ba. Idan an yi koke tun a wannan gurin daidai da ruwayoyi na tarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya warware matsalar koken ko bai warware ba. Zuwan shi na farko mun faɗa shi ne zuwan shi kira mutane zuwa ga musulunci. An tura shi ne saboda ya kira al'umma zuwa ga musulunci. Wannan hadisi mai namba 230 a namba 23,012 yake cewa an abihi Buraida qala ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'athaini ila al-Yaman, ala ahadihima Ali ibn Abi Talib wa ala al-akhar Khalid ibn Walid, فقال إذا التقيتم فعلي على الناس، وإن افترقتما فكل واحد منكما على جنده. قال فلقينا بني زيد من أهل اليمن فاقتتلنا، فظهر المسلمون على المشركين، فقتلنا المقاتلة وسبينا الذرية، فاصطفى علي امرأة من الصبي لنفسه. قال بريدة فكتب معي خالد بن وليد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يخبره بذلك، فلما أتيت النبي صلى الله عليه وسلم دفعت الكتاب فقرئ عليه، فرأيت الغضب في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت يا رسول الله هذا مكان العائذ، بعثتني مع رجل وأمرتني أن أطيعه ففعلت ما أرسلت به. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقع في علي فإنه مني وأنا منه وهو وليكم بعدي، وإنه مني وأنا منه وهو وليكم بعدي. Wannan zuwa Yaman na farko da mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi a zaman da ya gabata, cewa wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura Imam Ali alaihi salam zuwa Yaman, ya tura runduna biyu in saka ta'bir zuwa Yaman. Ɗaya Imam Ali alaihi salam yake shugabancinta, ɗaya kuma Khalid ibn Walid. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa in kun haɗu so zai zama cewa Imam Ali alaihi salam ne shugaba gabaki ɗaya. In kuma an rabu to Imam Ali yana jagoranta wannan runduna, Khalid yana jagoranta wannan, amma matuƙar aka haɗu guri ɗaya so zai zama Imam Ali alaihi salam shine shugaba, shugabancin rundunan ya shi kanshi Khalid ibn Walid yanzu zai dawo ƙarƙashin shugabancin Imam Ali alaihi salam. Wannan mai ba da labarin yake cewa muka je muka yaƙi mutane, a ƙarshe musulmi suka yi nasara akan mushrikai, sannan muka kama bayi. Sai ya zama Imam Ali alaihi salam a cikin bayi ya ɗauki ɗaya, wanda in aka yi la'akari da sauran hadisai da ya zama cewa akwai humusi. Sannan Imam Ali alaihi salam ɗaya ne daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a baiwa humusi.
Kamar yadda ya zo a muhallin shi, boyar da Imam Ali alaihi salam din ya ɗauka ba ta kai hakkin da shari'u, hakkin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ba Imam Ali alaihi salam ba. Wannan yana nuna Imam Ali alaihi salam ya yi tasarrufi ne a wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bashi. Ba wai duk abin da Allah ya ce a bashi a wannan humusi din Imam Ali alaihi salam ya ɗauka ba. La, yana da hakkin humusi, yanzu ya yi tasarrufi da wani nau'i na humusi. Wannan ya sa sai Khalid ibn Walid ya ga akwai buƙatar ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda zahirin al'amari yana ganin cewa aikin da Imam Ali alaihi salam ya yi ba daidai ba ne. Lokacin da ɗan sako ya zo ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saƙon nan, sai ya ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ɓaci. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ana bashi labarin ga abin da Ali alaihi salam yayi, mai ba da labarin sai ya ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ɓaci, wanda kuma ya fahimci cewa manzon Allah ba ya yi fushi ba ne saboda Ali ya yi wannan aikin bala. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana fushi ne saboda an kawo ƙara Ali, ana sukar Ali, alhali aikin da Ali alaihi salam ya yi ba aiki ba ne da ya saba ma shari'a ba. Wannan ya sa Buraida ɗin ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ka yi haƙuri, ka tura ni tare da Khalid kuma ka ce in yi mishi da'a, ni kuma yanzu ya bani sako, shi yasa na kawo. Sai manzon Allah yake ce mishi, la taqa fi aliyin, kada ka taɓa zagin Ali alaihi salam, kada ka dira akan Ali alaihi salam, fa innahu minni wa ana minhu, saboda tafarki na shine tafarkin Ali, tafarki na shine tafarkin Ali, wa huwa waliyukum ba'di, shine waliyi majibincin al'amarin ku bayana, wa innahu minni wa ana minhu, ka sani tafarki na da na Ali iri ɗaya ne, wa huwa waliyukum ba'di, shine waliyina, waliyinku a bayana. Wannan kaga zuwa wannan Yaman ɗin, Imam Ali alaihi salam ya yi tasarrufi da humusi, wanda yake kuma ɗaya ne daga cikin shi Imam Ali ɗaya ne daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ba humusi ɗin. Yanzu Imam Ali alaihi salam ya yi tasarrufi ne daga ɗaya daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bashi. Wannan Buraida ya zo ya kawo ƙara, kuma ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a nan gurin ya warware matsala ɗin, ya warware qadiyya ɗin. Wannan kaga a dunkule a zuwa wannan Yaman ɗin babu cece kuce, kuma akwai cece kuce, wannan zuwa Yaman ɗin ba ya auku ba ne a lokacin shekara ta 10 bayan hijira ba, balantana a ce wannan cece kucen ne har ya kai ya zuwa ga wancan lokacin ba. Wannan akwai shekaru tsakanin wannan abin da ya auku da kuma aikin hajji, bayan da za a iya zama cece kucen shine ya kai wancan lokaci ɗin. Zuwa Yaman na biyu da mun yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, ina so in karɓi natija ne daidai da abin da shi Ibn Kasir ɗin ya faɗa, mu ga cewa iskalin shi a muhalli yake ko ba a muhalli yake ba. A zaman da ya gabata mun karanta wannan hadisin na 882, yake cewa ana aliyin qala ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman qala fa qultu ya Rasulullahi, ya Rasulallah, tab'athuni ila qaumin asanna minni wa ana hadithun la ubsiru al-qada'a. Qala fa wada'a yadahu ala sadri wa qala allahumma thabbit lisanahu wahda qalbahu. Ya Ali, idha jalasa ilayka al-khasman fala taqdi baynahuma hatta tasma'a min al-akhar kama sami'ta min al-awwal, fa innaka idha fa'alta dhalika tabayyana laka al-qada'u. Qala fama ikhtalafa alayya qada'un ba'du aw ma ashkala alayya qada'un ba'du. Wannan hadisin a zaman da ya gabata mun tabbatar da ingancin shi. Wannan zuwa ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura shi alƙalanci ne. Yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya za a yi ka tura ni alƙalanci alhali banda masaniya a kai? Sai uban tafiya ya shafi ƙirjin shi ya yi mishi addu'a. Daga wannan lokacin ba a taɓa kawo ma Imam Ali alaihi salam wata ƙadiyya ba, wata mas'ala ba wacce Imam Ali alaihi salam ya kasa warwarewa ba. Wannan kaga zuwa Yaman a alƙalanci ba wani abu da ya auku, balantana ya zama an yi cece kuce, Balantana uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam har ya zo aikin hajji ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. A na farko mun tabbatar akwai abin da ya auku, amma manzon Allah ya warware shi, sannan kuma ba a wannan shekarar aikin hajji ba ne, akwai shekaru tsakani. Wannan shi kuma zuwan shi alƙalanci ba wani abu da ya auku, ba wani wanda ya kawo ƙara, ba wani ƙila wa ƙala. Wani a dunkule yana nuna zuwan shi na biyu shi ma ba wani abu a cikin shi wanda yake taimakon Ibn Kasir da masu ire-iren ra'ayin shi. Da ya zama ana min ishara da nuni da cewa za a je hutun rabin lokaci, insha Allah subhanahu wa ta'ala zan tsaya a nan. In mun dawo daga hutun rabin lokaci zan dora daga gurin da na tsaya, saboda haka a jira mu.
النصير أبو الحسنين وزوج البتول ووارث طه وأعلى وزير علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه لقد هام قلبي بعطر شذا فأحيا فؤادي ذاك العبير علي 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 ظهور خفي خفاء جليل وللمؤمنين بحق ولي وللحق قطب رحاه يدير علي.
Masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun bayyana cewa zuwan farko na Imam Ali alaihi salam Yaman wanda yi saboda ya kira mutane zuwa ga musulunci, Imam an samu cece kuce. Wannan shi kuma cece kucen da aka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda aka ba saƙon cece kucen yana zuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya warware mishi matsalar shi, ya gaya mai aikin Ali aikin shi ne, tafarkin Ali tafarkin shi ne, Ali ne waliyin ku a bayana. Wannan kuma kamar yadda ya tabbata a muhallin shi littattafan tarihi, shekaru tsakanin wannan da hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula akwai shekaru a tsakani, wanda ba zan da za a yi a ce wannan matsalar ce har ta kai waɗannan shekarun sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo a hajjin bankwana ya warware. Wannan ina faɗar shi ne wala Allah wani ya ce a zancen Ibn Kasir ai bai kawo wannan magana cewa za a je aikin hajji ba. La, a bibi zantukan malaman da suke ƙoƙarin jingina wannan ƙadiyya ɗin da man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, za a tarar da wasunsu suna kafa hujja da wannan abin da ya auku a Yaman na lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura Imam Ali zuwa ga kira ga musulunci, wanda shi kuma ya auku ne shekaru tsakanin shi, akwai shekaru masu yawa tsakanin shi da hajjin bankwanan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wannan kadiyar ta warware. Zuwa na biyu kuma Imam Ali alaihi salam ya tafi alƙalanci ne, wannan ba wani abu da ya auku. Sai zuwa na uku, wanda shi kuma uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam ya tura Imam Ali alaihi salam ya karɓa zakka. Wanda shi kuma Ibn Kasir abin da ya sa na karanta ibarar shi a yanzu, saboda ya gina hukuncin shi ne ga baki ɗaya yanzu akan wannan zuwa na uku ɗin na Imam Ali alaihi salam. Akan wannan asasin ne Ibn Kasir ya zama cewa shi ya jingina ƙadiyya ɗin zuwa ga abin da ya auku a Yaman, saɓanin wasu malamai da sun jingina abin da ya auku a Yaman ɗin da zuwan Imam Ali alaihi salam na kiran mutane zuwa ga musulunci, wanda shi kuma mun tabbatar cewa na farko ga abin da ya auku, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga yanda ya mu'amala da kadiyar, sannan akwai shekaru tsakanin wannan zuwan shi Yaman da kuma zuwan shi Yaman na uku, wanda zuwan shi Yaman na uku shine wanda ya auku daidai da hajjin bankwanan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine wanda ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka akwai buƙatar mu zo mu duba mu gani, shin a nan gurin an samu cece kuce ko ba a samu? Idan an samu cece kuce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya warware qadiyya din? Zan wadatu da abu ɗaya da malaman tarihi suka ruwaita a nan, saboda ya zama cewa ba tare da na tsawaita ba, musamman wasu hadisan da suke da alaka da wannan qadiyya din. Ibn Kasir din ya kawo su da kanshi Ya yi ishara da nuni, wannan kuma ya ba shi dama ta hanyar kawowa saboda ya nuna yana da alaka da wannan. Sai Ibn Kasir ya yanke hukunci, wanda ma'al asafi shadid a cikin ruwaya din abubuwan da ya gina hukunci a kansu cewa an samu cece kuce wanda har ya kai ya zuwa Madina, wannan yasa kuma manzon Allah da ya zo Gadir Khum, manzon Allah ya yi wannan hutubar. Zaka ga a cikin hadisai baya da hadisi ingantacce mai taimakon shi akan wannan qadiyya din. Amma haska mana wannan ibara, yake cewa dhikru ba'athi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam umara'ahu ala sadaqat, wa fiha ba'atha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam umara'ahu wa ummalahu ala sadaqat. Yake cewa fa ba'atha muhajir ibn Abi Umayya buni Mughira ila San'a fa kharaja alaihi. Wannan na farko. Wa ba'atha Ziyad ibn Labid al-Ansari ila Khadara Maut ala sadaqatihim, wa ba'atha Adi ibn Hatim at-Ta'i ala sadaqati Tayyi, wa ba'atha Malik ibn Nuwaira ala sadaqati Bani Hanzala, wa ja'ala Zabraqan ibn Badr وقيس بن عاصم على صدقات سعد بن زيد، وبعث على ابن الخضرمي إلى البحرين، وبعث علي بن أبي طالب إلى نجران ليجمع صدقاتهم وجزيتهم ويعودوا، ففعل وعاد، ولقي رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة في حجة الوداع، واستخلف على الجيش الذي معه رجلا من أصحابه، وسبقهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فلقيه بمكة، فقعد الرجل إلى الجيش فكساهم كل رجل حلة من البز الذي مع علي. فلما دنا الجيش خرج علي ليتلقاهم، فرأى عليهم الحلل فنزعها عنهم، فشكاه الجيش إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقام النبي صلى الله عليه وسلم خطيبا فقال: أيها الناس، لا تشكوا عليا، فوالله إنه لأخشن في ذات الله أو في سبيل الله. Masu kallonmu su yi la'akari da wannan ibara ɗin, wace ita ce za ta warware mana ishkaliyar Ibn Kasir da duk wanda ya dogara da maganar Ibn Kasir gurin mai da hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu zuwa ga wannan tafiya. Wanda ya dogara da zancen waɗanda suke mai da shi zuwa ga aika Khalidu tare da Imam Ali alaihi salam, wannan ƙadiyar shi ta warware cewa wani abu ne da bai da wani alaƙa da hajjin bankwana. Wani zuwan Yaman ne yake da alaƙa da hajjin bankwana, shine wannan zuwa na uku. Yake cewa babi na ambaton 'yan saƙonni ko wakilai da shugabanni da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura akan sadaka. Ya ce wa fiha, a wannan shekarar ta 10. Kun ga yanzu yana magana shekara ta 10 wacce a cikin shi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hajjin bankwana. Ya ce uban tafiya ya tura shugabanni da ma'aikatan shi akan sadaka. Ya ce ya aika Muhajir zuwa Sana'a, sannan ya aika Zaid ibn Labid zuwa Hadara Maut, sannan ya aika Adiya ibn Hatim At-Ta'i zuwa Tsayi wa Asad, sannan ya aika Malik ibn Nuwaira akan karɓo sadakat ɗin Bani Hanzala, sannan ya aika Zibarqan ɗan Badar akan karɓo sadaka ɗin Sa'ad ibn Zaid, sannan ya aika Ala'a ɗan Alhadarami zuwa Bahrain. Ya ce wa ba'atha Aliyan, sai ya aika Ali ɗan Abi Talib alaihi salam zuwa Najran saboda ya tattaro sadakarsu, ya karɓo jizya ɗinsu, amma in yayi menene, sannan ya dawo ya riske uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce fa fa'ala, sai Ali alaihi salam yayi Ya je ya karɓo, wa'ada, kuma ya dawo. Walaqiya, a lokacin da ya dawo ina ya tarar da manzon Allah? Ya ce walaqiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Makkata. Sai ya sarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Makka bi hajjatul wada'i, a hajjin bankwana. Lokacin da Ali alaihi salam zai baro rundunar shi, tunda an ci ya karɓa sannan ya yi sauri ya dawo, wastakhlafa alal jaishi, sai ya sanya wani ya wakilce shi khalifa daga cikin waɗanda suke tare da shi, ya sanya ɗaya daga cikin su khalifa. Shi kuma sai ya rige su, ya rigaye su, ya kama hanya zuwa ga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falaqiyahu bi Makka, ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Makka. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mai ya je ya karɓa, in ya karɓa kuma ya dawo ya riske shi a Makka. Wannan mutumin da aka bari sai ya zama cewa a dunkule ya ba su damar kowane daga ciki zai iya ɗaukar, zai iya yin sanya wata nau'i ne na riga. Sai ya zama kowane mutum ya yi kwalliya da wani nau'i na riga allazi ma'a Aliyin, wannan wanda ya kasance tare da Ali. A gaban ya tafi ya bar shi waɗannan abubuwan, sai wannan mutumin ya ba su damar cewa za su iya kwalliya da su. Falamma danal jaishu, lokacin da jaishu din suka zo, kharaja Aliyun, Imam Ali alaihi salam sai ya fito ya tarbe su. Wanda kaga a bisa ɗabi'a rundunar shi ce, manzon Allah ya bashi umarnin in ya karɓi sadaka ya sauri ya dawo ya same shi. Wannan yasa Imam Ali ya zo. So yanzu a lokacin da suke dawo akwai buƙatar Imam Ali alaihi salam ya tarbe su. Fara'a alaihimul hulala, sai ya ga kawai yanzu duk ga su nan sun yi kwalliya. Me yasa suka yi kwalliyar? Kamar yadda ya zo a wani ruwaya, shi mai nakaltar ruwayan yake cewa dama sun nemi izinin a ba su dama ne su yi kwalliya din saboda za su shigo cikin al'umma, su la akalla kai ya zama cewa wala Allah da ƙurar yaƙi sun shigo a cikin da ƙurar yaƙi a cikin mutane, sai suka ga bari su ɗauki waɗannan kayayyakin su yi kwalliya, la akalla sa shigo cikin mutane da haske. Fa naza'aha anhum, sai Imam Ali alaihi salam ya kwakwace waɗannan sadakoki, waɗannan kayan kwalli, kayan riga ɗin masu waɗannan kwalliyar da suka yi, sai Imam Ali ya ƙwace. Fa shakahul jaisu ila rasulillahi, sai wannan rundunar suka je suka kai ƙara gurin manzon Allah. Wanda muka kalli ruwayoyin ba wani magana cice kuce a ciki. Imam Ali alaihi salam ya karɓi kaya, su kuma kai tsaye suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka kai ƙara cewa ga abin da ya auku, wannan kayan mun sa su saboda mu shigo cikin mutane da haske, Imam Ali alaihi salam ya ƙwace wannan kaya din. Faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam khatiban, sai manzon Allah ya tashi yi ma mutane huɗuba. Faqala, sai yake cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane, la tashku aliyan, kada ku kai kuka, kada ku kai ƙara Ali alaihi salam. Fa wallahi, na rantsi da Allah, innahu la akhshanu fi dhatillah, ba wani mutum da ya kai Ali alaihi salam tsantseni da tsoron Allah a al'amarin Allah, wa fi sabilillahi, da kuma hanyar Allah. Duk lokacin da kaga Imam Ali alaihi salam a hanya Allah ya yi aiki, ka tabbatar da cewa wannan aikin da ya yi ba san rai ba ne, tsoron Allah ne da taka tsantsan ya sa Imam Ali alaihi salam ya yi wannan. Wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan zuwan na uku da ya uku, da farko abin da yake hannunmu na hadisai ba magana cewa ƙila wa ƙala ta tashi. La, waɗannan rundunar a Makka suka samu manzon Allah, Imam Ali a Makka ya ƙwace kayan, a Makkan suka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da Ali alaihi salam ya yi musu. A Makka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi huɗu bai warware matsala. Ina aka samu wani ƙila wa ƙala da har ya je manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da ya je Madina ya ga akwai buƙatar ya zo ya yi huɗubar man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Sannan mun yi ishara da ɓangare na huɗubar ɗin, a karanta huɗubar daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta a gani ba wani abu mai alaƙa da wannan matsala ɗin. Ya za a yi a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi huɗubar Gadir ne saboda ya warware matsala, amma nesa ko a kusa ba wani abu mai alaƙa da wannan matsala ɗin. Bal ma manzon Allah wannan matsala ɗin tun a Makka ya tashi yi ma mutane huɗuba ya warware ta.
Idan a Makka ya yi hutuba ba ta warwaru ba, wannan yana nuna waɗanda ya ma hutuba ɗin ƙadiyyar ta auku a garinsu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi musu hutuba, sun yi wurgi, sun yi watsi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan suka shiga cikin sahabbai suka yi ta yayatawa. Me hukuncin waɗanda suka yi wannan aikin? Wanda da kuma a ce hutubar tana da alaƙa, ya kamata a hutuba ɗin yayi kamar yanzu wannan hutuba ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam me yake gaya musu? Ali alaihi salam a tafarkin Allah da haraka a abin da yake da alaƙa da Allah ya fi kowa tsoron Allah. Wannan ka kalli zantukan da ƙarar da suka kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zaka ga tana da alaƙa da juna, wanda yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tun a Makka da aka kawo mishi ƙarar, tun a Makka ya warware matsalar. Manzon Allah bai bar matsalar ba har ya zama cewa wasu sun ɗauke ta ana ta ƙila wa ƙala ƙila wa ƙala, har abin yayi yawa aka kai Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka kama hanya za a tafi, bai yi la'akari da ƙila wa ƙala yayi yawa ba, sai da wasu suka yi nisa suka wuce, manzon Allah ya ce a dawo da su. Wasu suka suna baya, manzon Allah ya ce a jira su, ya zo ya zaunar da su a tsakar rana, sannan ya warware musu matsalar da dama ya warware musu ita a Makka. Wannan ba wani akili mai hankali da yake faɗa wannan. Kuma abin da yake ƙara nuna cewa Ibn Kasir ya san cewa baya da wani alaƙa da wannan shine wallahu a'lam ɗin shi kafin ya haɗa ƙadiyoyi ɗin. Wallahu a'lam ɗin shi da ya sa. Wannan yana nuna shi kanshi baya da yake ne, baya da yake ne. Amma tare da haka kuma zaka ji nan da can malamai kawai sun rufe idanunsu, sun ce wai yana da alaƙa da wannan. Ba ina cewa dukan malamai ba, lala, wasu daga ciki sun rufe idanunsu. Na farko wannan a Makka ya auku, kuma manzan Allah tun a Makkan ya yi huɗuba. Idan huɗubar manzan Allah ta Makka bata warware matsala ba, ba inda za a yi wannan huɗubar ta Madina ta Gadir Khum, hanya zuwa Madina, ba inda za a yi hanya zuwa Madina ta warware matsala. Wannan dai da ya huɗuba a Gadir Khum ɗin nan shine dai a Makkan ya yi musu huɗuba, shine dai a Makka ya huɗuba. Sannan a ruwayoyi ba a ce kila waƙala ɗin nan ya yawa a cikin sahabbai ba, an je an yi ta cece ku ce. Wasu majmu'a ne, wasu al'umma ne, wasu sojoji ne, wasu mutane ne suke ganin Imam Ali alaihi salam ya yi musu laifi, suka je suka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ƙara. Kuma a nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya warware matsala. Sannan dan Allah dan annabi, a ce sojoji sun sa sun ɗauki kaya sun yi kwalliya, Imam Ali alaihi salam ya ƙwace kayan. Me ya kawo cece ku ce da kila wakala a cikin mutane? Wani abu ne da abin da zai kawo cece ku ce a ce an yi wani abu wanda ba haka aka saba yi ba, an yi wani abu wanda ana ganin shi babban al'amari ne. La, wani abu ne da an yi masojojin nan suna ganin Imam Ali me yasa zai ƙwace kaya? Suka je suka gaya ma manzan Allah ga abin da muka yi saboda mu shigo cikin al'umma da haske. Imam Ali alaihi salam ya ƙwace kaya. Manzan Allah ya gaya musu duk abin da kuka ga Ali yayi a tafarkin Allah, tsoron Allah ya sa ya yi shi. Za mu iya cewa daidai ne ta abin da kuka ga Ali alaihi salam a nan manzan Allah ya musu huɗuba, wanda kaga muna nakalto wani ɓangaren huɗuban ne daidai da yadda marubucin wannan littafin ya kawo, wanda kaga a bisa ɗabi'a dole sai manzon Allah ya yi salati, ya yi shimfiɗa, ya yi muƙaddima, sannan ya zama ya yi wannan bayani. Wanda kaga yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan mas'ala ɗin tun a Makka ya warware ta. A ina wannan abin ya zo wanda muka karanta a haska mana Alkamil fi Tarikh, marubucin littafi ɗin a Izzuddin ne Ibn Athir, wafatinsa shekara ta 630, ta hakikin Umar Abdulsalam ne, bugun Darul Kitabul Arabi ne, Beirut, Lebanon, bugu na farko shekara ta 1417, wanda ya daidai da 1997 miladiya kenan. Littafin yana da juzu'i 10, juzu'i na biyu, shafi na 165. A nan a dunkule a taƙaice za mu iya cewa in ka kalli wannan kadiyya ɗin da duk wannan zuwa ɗin, ba wani guri na farko da aka yi kuka aka kai ƙara a nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya warware. Bai bar wani abu ba aka zo aka rinka cece kuce ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da buƙatar daga baya ya zo ya warware shi a hajjin bankwana. Zuwan Imam Ali alaihi salam Yaman alƙalanci, ba wani matsala, ba wani wanda ya kawo kuka. Zuwan shi na uku wanda yake da alaƙa da hajjin bankwana, an kawo Koken cewa an ɗauki kaya an yi kwalliya da su, Imam Ali alaihi salam ya karɓe kaya ɗin. Wannan shi kuma aka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙara. Kuma a nan gurin, a nan take, uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kada ya bar baya da ƙura, ya tashi ya yi ma mutane jawabi, ya gaya musu muƙami da daraja Ali alaihi salam. Wannan bai da alaƙa da hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula. Ba a nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula ba. Nan muƙamin da manzon Allah ya tabbatar mai Imam Ali, ya ɗaga alƙadarin shi, shine ya ce ya fi kowa tsoron Allah a zatin Allah da kuma a tafarkin Allah. Dan Allah dan annabi, me alaƙa wannan da Gadir? Kalmomin da su kansu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi amfani da su a wannan hutubar, muƙamin da malamai suka ruwaito mana manzon Allah ya tabbatar ma da Imam Ali alaihi salam da shi a wannan mas'ala din, ba shi ne muƙamin aula bil mu'minina min anfusihim ba. Asasan ba wani maganar man kuntu maulahu fa hadha aliyu maulahu a cikin shi. Manzon Allah yana gaya musu ya fi kowa tsoron Allah ne fi zatillah wa fi sabilillah. Wannan kaga yake ishara da nuni da cewa iskalin Ibn Kasir da ire-iren shi na ɗauke mas'ala muƙamin aula bil mu'minina, saboda suna son su canza ma'ana aula su mai da shi masoyi, suka jingina wannan matsala ɗin da Yaman, baya da wani alaƙa da Yaman. Wannan muƙaddara ma yana da alaƙa da Yaman, wannan baya kora cewa muƙamin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar mishi ya ɗauki ma'anar aula. Kafin ka bashi ma'anar masoyi, kana da buƙatar dalili a lugar larabcin da kace yana da ma'ana 23 ko 313 ne ma a ciki akwai ma'anar aula. Me yasa ka bashi mataimaki da masoyi ba aula ba? Yan uwa masu kallon mu, da ya zama ana min ishara da cewa lokaci yayi, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan. A zama na gaba za mu shiga falala ta gaba, sai mun haɗu da ku. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ali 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 Ali.